Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta gurfanar da tsohon minista da kuma wasu manyan jami'an tsaro a gaban babbar kotun tarayyar Najeriya da ke Abuja, waɗanda ake zargi da shirin juyin mulki domin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Daga cikin waɗanda ake tuhuma akwai tsohon minista ƙarƙashin ma'aikatar albarkatun mai Timipre Sylva da kuma wasu jami'an tsaro da fararen hula. Sauran sun haɗa da Manjo Janaral Muhammad Ibrahim Gana da Kyaftin Erasmus Victor da Sufeta Ahmed Ibrahim da kuma Zakari Umaru da Bukar Goni da Abdulkadir Sani. Ana zargin su da aikata laifuka na cin amanar ƙasa da suka hada da ƙoƙarin kifar da gwamnatin demokuraɗiyya da kuma ayyukan da suka shafi ta'addanci, kamar yadda yake kunshe a cikin takardun da aka miƙa wa kotu. Ana sa ran gurfanar da waɗanda ake tuhuma a gaban mai shari'a Joyce Abdulmalik a ranar Laraba domin fara sauraron shari'ar. Rahotanni sun nuna cewa wannan mataki ya biyo bayan bincike mai zurfi da hukumomin tsaro suka gudanar tsawon watanni, inda suka ce sun tattara hujjoji kan zargin wani shiri da zai iya kawo barazana ga tsarin mulkin ƙasa. Sai dai a jiya wata babbar kotun ta wanke wani malami da aka daɗe ana tsare da shi bisa zargin da ake yi na juyin mulkin, wato Khalifa Sani Sheikh Abdulkadir Zaria, inda ta ba da umarnin a sake shi. Masana harkokin tsaro na ganin cewa wannan shari'a na daga cikin matakan da gwamnati ke ɗauka domin daƙile duk wani yunkuri na tada zaune tsaye, yayin da masana shari'a ke jaddada muhimmancin tabbatar da adalci da bin doka. A halin yanzu dai al'umma na ci gaba da bibiyar yadda shari'ar za ta gudana, ganin muhimmancin lamarin da kuma tsaro a siyasa da ƙasa baki ɗaya. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.